Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato wayannan mutanen da kuke kallo kusa da ni a wannan bidiyo su ake kira al'agnamul bashariya, mutanen da suka mayar da kansu tumaki ƙarfi da yaji, wato suna kwaikwayon rayuwa irin na tumaki. Wato na mace cikinsu za ta zo tana kwaikwayon tinkiya, namiji kuma ya zo yana kwaikwayon rago. Kamar da ma aka ce a wannan bidiyon, wato musabaka, gasa ake yi a ƙasan Faransa na waɗannan mutanen da suke kwaikwayon rayuwa irin na tumaki. Ana gasa ne a ga wa zai lashe wannan gasan, wa zai ci na ɗaya. Shi yasa su masu gasan, masu kwaikwayon rayuwa irin na tumakin, ga su nan sun zo, wato kowa yana gwargwadon ikonsa wajen kwaikwayon rayuwa irin na wato tumaki domin ya lashe wannan gasan. Ga mutane kewaye da su, ana kallo, ana tafi, ana dariya da sauransu. Wannan wai abin burgewa ne a wajensu. La ilaha illallah. Allah maɗaukakin sarki ya gaskiya. Allah ta'ala ce: wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Dama Allah ya ce dukkan wanda ya kyamaci addinin musulunci, duk wanda yake faɗa da addinin musulunci, dukkan wanda yake gaba da addinin musulunci, to sai ka kalli wauta tattare da shi, sai ka kalle shi tattare da wauta. Yanzu ku duba ku kalli wannan wauta ɗin. Yanzu mu ko ce maka aka yi tinkiya, ai ji kake an gama zagin ka. To ga fa wasu masu kwaikwayon rayuwa irin na tumaki ɗin, su sun mayar da kansu tumaki ɗin ƙarfi da yaji. La ilaha illallah. Allah ta'ala ya gaskiya: wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Dukkan wanda yake gaba da addinin musulunci, wanda yake kyamar addinin musulunci, to wallahi sai ka kalli wauta tattare da shi. Ka duba ku, ƴan uwa, ku duba ku kalli wato wannan wauta ɗin. Wannan ma kaɗan ne daga cikin wautarsu, domin a cikinsu ne fa ake samun mace tana biyar bukatarta da doki, doki ya zo ya zakke mata, tana biyar bukatarta da doki. Hakan su a wajensu ma wayewa ne. A cikinsu ne za ka ga mace ta zo ta zakke wa kare, kare yana biya mata bukatarta. Su a wajensu wannan wai wayewa ne. A cikinsu ne za ka ga mace ta auri kwaroron roba, ta je ta siyo kwaroron roba ta aura, ba ruwanta da aure, wannan kwaroron roban shine mijinta, tana biyar buƙata da shi. Su a wajensu wannan wayewa ne. Wani ya zo yana koyi da karnuka, wani na koyi da alade, yana rayuwa irin na alade. Ga wasu kuma su suna kwaikwayon tumaki, suna rayuwa irin na tumaki. Don Allah ku duba ku kalli irin wannan wauta ɗin, saboda wato toshewan basira na wato ƙin addinin musulunci. Saboda ƙin addinin musulunci da suke da ƙyamar addinin musulunci da suke yi, sai ƙwaƙwalensu suka toshe, wato wauta su a wajensu wayewa ne. To Allah ta'ala ya gaskiya. Allah ta'ala ce: wa man yargabu an millati Ibrahim. Allah ce dukkan wanda ya kyamaci addinin musulunci, to dama sai ka kalli wauta tattare da shi. Allah ta'ala ce: wa man yargabu an millati Ibrahim, wa zai kyamaci addinin Annabi Ibrahim, shine musulunci? Wa zai kyamaci addinin musulunci? Illa man safiha nafsa, sai wanda ya wawantar da kansa, sai wanda ya wawantar da kansa. Ƴan uwa, ku duba ku kalli wauta da ake kira da suna wayewa. Ko yaro ƙarami ya ga wannan ya san wauta ne, amma su fa wajen su wayewa ne. To kakka yi mamaki, saboda gaba da ƙiyayya wa addinin musulunci ne Allah ta'ala ya toshe ƙwaƙwalensu, wauta da hauka su a wajen su wayewa ne. La ilaha illallah. Sannan me yasa suke wannan abu na kwaikwayon rayuwan dabbobi? Saboda wai su a nasu riyawan dabbobin nan sun fi su jin daɗin rayuwa. Su suna ganin dabbobin nan sun fi su jin daɗin rayuwa. La ilaha illallah. Ku duba fa ku kalli wato ci gaban da ke ƙasashen su. Ku duba ku kalli abubuwan more rayuwan da ke ƙasashen su, ku ga wato amincin da ke ƙasashen su. Amma wai suna ganin dabbobi sun fi su wato more rayuwa, suna ganin dabbobi sun fi su jin daɗin rayuwa. To shi yasa wai suke zuwa suke kwatanta rayuwa irin na dabbobin, suke kwaikwayon dabbobin ko za su samu wato morewan rayuwa da jin daɗin rayuwa irin na dabbobin. Wato suna ganin rayuwa, wato rayuwa na dabbobi ya fi rayuwan da su suke yi. Shi yasa suke kwatanta rayuwan dabbobin ko za su samu jin daɗi irin na dabbobin. Allah ta'ala ya gaskiya. Allah ta'ala ya ce: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ce dama dukkan wanda ya kau da kai ga barin ambatona, dukkan wanda ya kau da kai ga barin musulunci, ya kau da kai ga barin Allah madaukakin sarki, ya kau da kai ga barin Qur'ani, Allah ce to dama zai rayuwa mai kunci a nan duniya. Dukkan wanda ya rabu da Allah dama zai rayuwa mai kunci a nan duniya, kamar da Allah ta'ala ya riga da ya alkawari.
Zai rayuwa mai kunci a nan duniya. Gashi nan ku duba ku kalli, ga arziki a ƙasashen su, ga ci gaba a ƙasashen su, ga kaza kaza a ƙasashen su, amma suna rayuwa mai kunci. Koyaushe adadi na ƙaruwa na masu ƙoƙarin kashe kansu, koyaushe adadi na ƙaruwa na masu kashe kansu da wanda suke ƙoƙarin kashe kansu ɗin, koyaushe adadi daɗa ƙaruwa yake yi, saboda suna jin damuwa da baƙin ciki a cikin zukatarsu. Me yasa? Saboda ba musulunci, ba su samu hasken musulunci a cikin zukatarsu ba. Allah Ta'ala ya riga da dama ya alkawari, dukkan wanda ya kau daga kai ga barin ambatonsa, to zai rayuwa mai kunci a nan duniya. Komin arzikinsa, komin dukiyarsa, komin karatunsa, sai rayuwa mai kunci dukkan wanda ya rabu da Allah. To gashi muna gani, gashi nan duk da ci gaban su, gashi nan suna ganin suna cikin wato rayuwa ne na kunci, suna ganin dabbobi ma sun fi su jin daɗi. Wato jin daɗi dama na rayuwa, duk wanda yake so ji daɗin rayuwa dama ya bi Allah, ya bi Allah. Allah Ta'ala ya riga da ya alkawari jin daɗi na rayuwa na masu masa biyayya ne. Wato dama jin daɗi fa ba arziki ba ne, jin daɗi da farin ciki na rayuwa ba arziki ba ne, ba arziki ba ne jin daɗi da farin ciki na rayuwa. Jin daɗi da farin ciki na rayuwa wani abu ne na musamman na hannun Allah Maɗaukakin Sarki. To dukkan wanda yake wa Allah biyayya, wanda yake bin Allah sau da ƙafa, to Allah ya alkawari zai sanya wannan jin daɗin a cikin zuciyarsa. Ko da bai da ƙwandala, zaka ga zai rayuwa mai daɗi, zai more wa rayuwansa. Ko da kai kana ganin sa yana rayuwa mai kunci, wallahi shi kaɗai ya san daɗin da yake ji a cikin zuciyarsa. Duk wanda yake wa Allah Ta'ala biyayya, Allah ya riga da ya alkawari. Allah Ta'ala ce: "Man amila salihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Allah ce dukkan wanda ya aikata aiki nagari, ko namiji ne ko na mace ne, wa huwa mu'minun, yana mu'mini. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Allah ce dukkan wanda ya aikata aiki nagari, ya bi Allah sau da kafa, ko namiji ne ko na mace, inda yana mu'mini, Allah ce to falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ce za mu sa rayuwa mai daɗi a nan duniya. Farin ciki da jin daɗin rayuwa na hannun Allah, as-sa'ada. Allah ce to sai mun sa a cikin zuciyarsa, zai rayuwa mai daɗi, zai more wa rayuwarsa. Ko da jama'a na ganin sa cikin talauci, wallahi shi ya san abin da yake ji a cikin zuciyarsa na daɗi. Shi yasa duk wanda yake so ya ji daɗin rayuwa, wallahi ya bi Allah, ya bi Allah. Amma dukkan wanda ya ƙi bin Allah, yake tawaye wa Allah Maɗaukakin Sarki, wallahi komin arzikinsa, komin wadatarsa, yana cikin rayuwa ne na kunci, yana cikin rayuwa ne na baƙin ciki. Ga babban misali, ku duba ku ga wa'annan, duk wani arziki na ƙasar su, amma saboda ba Allah, ku duba ku ga suna ganin dabbobi ma sun fi su more rayuwa. To Allah Ta'ala ya yi alkawari zai sa farin ciki da jin daɗin rayuwa ga dukkan wanda yake masa biyayya. Ko da kai kana ganin sa cikin talauci, wallahi shi ya san abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Shi yasa akwai Ibrahim ibn Adham, talaka ne, talaka ne, busasshen burasa yakan ɗan jiƙa haka da ruwa ya ci. Talaka ne, amma wallahi wata rana yake cewa: "Law alimal muluk wa abna'ul muluk ma nahnu fihi min sa'ada la jaladuna alaiha bisuyuf." Talaka ne fa wanda wato burasa busasshe kan ɗan jiƙa a ruwa ya sha, amma yake cewa wallahi da masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san abin da muke ciki na jin daɗin rayuwa, wallahi da za su zo su kashe mu saboda hasada. Za su ce, ya mu masu mulki, masu sarauta, ba mu ji wannan daɗin da ku kuke ji ba, ga ku talakawa, ku kuna jin daɗin da mu masu sarauta ba mu ji. Yace wallahi saboda biyayya wa Allah da yi wa Allah da'a, ya ce daɗin da muke ji a cikin zukatarmu, da masu mulki da masu sarauta sun sani, ya ce wallahi da za su zo su kashe mu saboda hasada, saboda su ba su jin wannan daɗin da mu muke ji a cikin zukatarmu saboda biyayya wa Allah, saboda da'a wa Allah. To duk wanda yake wa Allah biyayya da da'a, wallahi ko kai kana ganin sa talaka, shi ya san abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Yana cikin aljannar duniya. Kai kana tausaya masa, baka san shi ne yake tausaya maka ba, kai ne abun tausayin. Amma wallahi duk wanda ya riƙe Allah hannu biyu, wallahi shi zai more wa rayuwar duniya, saboda Allah ya riga da ya alkawarin haka. Ko da kana ganin sa cikin wahala, shi ya san abin da yake ji na daɗi. Shi yasa wani yake cewa: "Masakinu ahlud dunya kharaju min ad-dunya wa madhaqu atyaba ma fiha." Wani shi kuma yake cewa miskinai na duniya, talakawan duniya, su ne wanda suka fita duniya ba su ɗanɗana abin da ya fi komai daɗi a duniya ba. Yace ina tausayawa talakawa miskinai wanda suka fita duniya ba su ɗanɗana abin da ya fi komai daɗi a duniya ba. Aka tambaye sa me fi komai daɗi a duniya? Yace shine mahabbatullah, ƙaunar Allah da biyayya wa Allah, shine wato abin da ya fi komai daɗi a duniya. Yace to wallahi ina tausaya wanda suka fita wannan duniyan ba su ɗanɗana wannan abin da ya fi komai daɗi a duniya ba, na wato ƙaunar Allah da biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala.
To bin Allah a nan daɗi yake. Wallahi duk wanda suka ɗanɗana wannan sun san zaƙin, shine aljannan duniya, shine aljannar duniya. Shi yasa ɗaya daga cikin masana Allah yake cewa innahu la yamurru bi awqatun aqulu fiha in kana ahlul jannati fi mithli hadha innahum la fi aishin tayyib. Yace wani lokacin saboda biyayya wa Allah da da'a wa Allah, ya ce nakan ji daɗi da farin ciki a cikin zuciyana, nakan ce kai, har in 'yan aljanna ma suna jin wannan daɗin da nake ji, to lallai suna cikin jin daɗi. Amma har in aljanna in dai ba su jin wannan daɗin da nake ji a zuciyana saboda biyayya wa Allah da bin Allah, ya ce har 'yan aljanna dai ba su jin wannan daɗin, to ba su san daɗi ba. Yace amma in dai sun san wannan daɗin 'yan aljanna, to lallai sun san daɗi. Yace nakan ji wani daɗi ne da farin ciki a zuciyana saboda biyayya wa Allah madaukakin sarki. To duk wanda yake so ya more wa rayuwa, wato ya rayuwa mai daɗi, to ya bi Allah. A wajen biyayya wa Allah aljannar duniya yake, a wajen biyayya wa Allah ake samun jin daɗin duniya. Amma dukkan wanda yake tawaye wa Allah maɗaukakin sarki, yake fito na fito da Allah, wallahi ko da kana ganin sa cikin rayuwa mai daɗi, shi san abin da yake ji a cikin zuciyarsa na damuwa da kewa da baƙin ciki. Muna fata Ubangiji Allah ba mu ikon yi masa biyayya. Ubangiji Allah sa wato mu shiga wannan aljanna na duniya na biyayya wa Allah maɗaukakin sarki. Allah kare mu da toshewan basira irin na makiya addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.